Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk da kuke, in ƙara jaddada muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Wannan sallama ya ta tuna min cewa duk mutumin da zai maka magana ko da ta waya ne ya ji ya ce assalamu alaikum, mutum ne zai cuce ka. Na ji wani misali wanda ya kama irin waɗanda suka kama mutane suka yi garkuwa da su ɗin nan, suna wa 'yan uwan waɗannan mutum sar da mun san ma'anan wannan assalamu alaikum, wallahi ba za su kama su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ma'ana aminci ya tabbata gare ka. To ina aminci ga mutum da ka kama shi? Ka kama mutane 'yan uwa, ka je ka yi garkuwa da su, kana neman su baka dukiyar da ba su mallake ta ba, sannan ka ce wai aminci ya tabbata a gare su. Ai ba maganan aminci a nan. So wannan dai wani abu ne wanda ya shigo kawai. Bari mu ɗora akan inda muka tsaya. Kar ku manta yan uwa masu kallo da sauraro, wannan ita ce halkan mu ta biyar kenan a cikin wannan halka ta mu ta Fa'iza Faragta Fansab. Muna bayani akan hadithi, akan aya da Allah maɗaukin sarki yake mana labarta mana halin da za a kasance tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna bayan ranar tashin kiyama, bayan an gama hisabi kowa ya shiga gidansa. Mu 'yan aljanna mun shiga, su kuma 'yan wuta sun tafi wutansu. Allah maɗaukin sarki ya kare mu da mu da zuriyanmu da danginmu da 'yan uwanmu da masoyanmu. Allah yake cewa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Mun yi bayani a nan, mun gama da nan. Wa lam naku nut'imul miskin. Duk da bayanin nut'imul miskin ba wai wani bayani muka yi mai yawa ba saboda halkan bata da yawa, mun dai yi a gurguje mun bar shi haka. Sai muka zo na uku, wa kunna naqudu ma alqa'idin. Mun yi bayanin irin waɗanda suka cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bakinsu, suka ƙaryata shi, suka ce mahaukaci ne, suka ce majanuni ne, suka ce mawaƙi ne, suka ce gashi nan dai, suka ce shaidanu suke mishi shifta, gashi nan dai abubuwa daban-daban. Sai muka ce kullum in muka yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam muna dawo ne kanmu mu musulmai da kuma muminai. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mishi sauƙi shine muke bayani akai. Wa wada'ana anka wizraka. Kun san akan wannan kalmar ne na ɗauko bayanin, muke ta bayani akan waɗannan abubuwan da muke magana akai, saboda mu kai ga fa'iza faragta fansab. A wannan kaba mun faɗi ga yadda ake cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka ma muminai su ma ga yadda ake cutar da su. Mace za ta wuce sai kenan sai a shiga magana a kanta, a ce kalle ta kullum sai ta fita anguwa, kalle ta almubazzara ce, kalle ta mazinaciya ce, kalle ta, kalle ta, kalle ta haka. Matashi zai wuce, dube shi ɗan luwaɗi ne. Wannan zai wuce, dube shi kaza ne. La haula wala quwwata illa wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Za a turo maka abu ta WhatsApp, baka karanta ba, ko ka karanta baka fahimci ina ake dosa ba, ka ɗauka ka tura wa mutane duk wanda suke cikin jerin gwanan list ɗin abun nan wanda suke contact ɗinka a waya, cike cikin wayanka, sai ka tura musu. Wannan yaɗa fasadi ne a bayan ƙasa. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. An zagi mutum, an ci mutuncin shi, kai ma ka ɗauki wannan zagin da aka yi da cin mutuncin nashi ka watsa, kai ma ka taimaka kenan, kai ma kana da alhakin wannan abu. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i illa man zulim. Allah baya buƙatan, baya buƙata, baya so, baya ƙauna wanda zai dinga yaɗa alfasha yana yayata ta yana kaza. Saboda haka wannan al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske, don haka dole ne mu kiyaye. Facebook, idan aka yi sharri, kar ka yi liking ɗin shi ka sake turawa, kar ka yi sharing ɗin shi, kar ka ɗauka ka sake bazawa. Musu sharri ne, ba kai ka yi ba, to alal aƙalla ka rabu da shi. In akwai yadda za ka yi ka toshe shi. Akwai wuraren da in ka shiga irin waɗannan wuraren masu zuwa maka da sharri ɗin da batsa da alfasha, in ka sa sai toshe, kai dai ba zai dinga zuwa maka ba. Ina ce sai ya zo maka kafin ka gani.
Kafin kuma ka tura wani, to ka toshe shi. Mai sauƙin aiki shine na WhatsApp. Idan aka turo maka ko Instagram ne ko menene mai yake da suna Imo ne ko me, duk dai waɗannan dai abubuwan na zamani da ake turowa da hotuna da shauran abubuwa. Wanda ya turo maka da sunan shi a jiki, idan ka ga ya turo maka da zage-zage da tsinewa waɗansu da cin mutuncin waɗansu, sai ka rubuta mishi nasiha: wane, ina maka nasiha da kar ka dinga turawa da irin waɗannan abubuwa, domin yaɗa alfasha ne, kuma Allah baya son a yaɗa alfasha. Shikenan, shi wanda aka wa in shi ya tura, wannan ya rage nashi. Amma kai ba dalilin da zaka tura an ci mutuncin wani, an zazzage shi, kai kuma ka dinga tura kana da yayatawa. Wannan masifa ce babba, muna cikinta. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. So Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya kare mu. Sai na ƙarshe, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Wannan shi kuma ɓangaren shi addini ne tantagarya, zahirin shi kuma mu'amala ce. Domin ƙaryata ranar tashin alƙiyama yana iya yiwuwa a zuciya, a zuciya irin na munafukai. Shi sa Allah yake cewa innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Shi munafiki yana ƙarƙashi ƙarƙashi. A aljanna ɗabaƙat ce, ita kuma wuta darakat ce. Misali, in muka ɗauki kaman hannu haka, misali ne, daga nan abin da ya hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, hawa huɗu har ƙasa, wannan shine kaman wuta kenan. Nan kuma abin da ya sama hawa ɗaya, biyu, uku, huɗu har na bakwai, shi kuma shine aljanna. To aljanna ɗabaka ɗabaka ne, ita kuma wuta wanda yake nan misali, wanda saman shi nan daban, kaga wanda yake nan ya fi samun sauƙi, wanda yake na ƙasa ya fi samun azaba akan wanda yake wannan, wanda yake ƙasan wannan ya fi har zuwa ƙarshen ƙarshe. To munafikai suna can ƙarshe, daga su babu wani, duk shauran 'yan wuta suna kansu ne. Allah ya kiyashe mu. To munafinci dama mun faɗa, ko dai a zuciya ka yi munafinci na zuciya ya zama cewa ka yi, ko kuma munafinci na aikace. To munafinci na zuciya shine na kafirci tantagarya, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wani wanda Allah yake cewa idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasulu wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wa'annan su munafikai din kenan. Saboda haka a baki, a fatar baki za su faɗa, amma a zuciyarsu ba haka ba ne. To wannan shine tantagaren munafinci. Amma munafinci da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana na aiki, idan yayi magana ya ƙarya, idan aka amince mishi ya ci amana, idan yayi ana faɗa da shi husuma ya zama yayi fajirci, ya ƙi yadda ba wanda zai ba shi haƙuri, wannan shi kuma wannan laifi ne kawai, kaba'ir ne daga cikin kaba'ira, amma baya fitar da mutum daga cikin da'ira ta musulunci. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Ƙaryata ranar tashin kiyama akwai na zuciya, akwai kuma ƙaryatawa a aikace. A aikace mutum bai fito ya ce tashin kiyama ƙarya ba ne, amma a aikace ya ƙaryata. Shine kamar me? Shine Allah ya ba mu labari a cikin suratul Ma'un: ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sannan sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kun ga a nan sai aya ta taho mana a karkace, ta fara daga wannan haka zo har aka zo wailin wailin lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Anan kaga ƙaryatawa yayi, amma ba da bakin shi ya ƙaryata ba, amma a aikace wanda ya ci dukiyar maraya, kamar yadda Allah yake cewa fa ammal yatima fala taqhar. Shi maraya kaka ci dukiyar shi, kaka tilasta shi ka ci dukiyar shi, ka ƙwace mishi, ka mishi fashi, ka ci dukiyar shi. To kun ga wannan duka mu'amala ne ya ku ƴan uwa masu albarka, tunda muke bayanin nan duka maganan addini kawai, sallah, azumi, wanda yake su ne tantagara imani, sallah, azumi, sai kuma aikin haji. Zakka ma idan ka lura ɓangaren addini ne, amma ta shiga cikin ɓangaren rayuwar mutane, tunda yake Allah ne ya ce a cire, amma wa za a ba? Yan uwanku za ku mayarwa. Tu'kazu min agniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh lokacin da ya tura shi ya karɓo zakka, za ka karɓa ne daga wajen mawadata daga cikin su, A baiwa fakiran da ke cikinsu. Shi sa a wasu mazhabobin aka tabbatar cewa ba dama ka cire zakka daga wannan gari ka kai wancan gari, sai idan wannan garin fakiran cikin wannan garin duka sun wadata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a karɓa daga mawadatansu a baiwa fakiransu. Ala kulli halin, wannan batu da muke yi na wato ainihin wa kunna nukadhibu biyawmiddin, ƙaryata ta ranar tashin kiyama yanzu ya fito ɓararo. Ma'aikacin gwamnati yana ƙaryata ranar tashin alƙiyama ta inda zai yi cuta, yana ganin kaman ba za a yi tashin kiyama ba, za a gan shi ba. Manomi yana ƙaryata ranar tashin kiyama ta inda zai yi cuta, yana ganin kaman cewa wato ya yi algus, ba za a yi tashin kiyama ba. Mace tana cutar mijinta ta ɓangarori daban-daban, ta yi mishi tsafi, ta yi mishi sihiri, ta je wajen boka, ta je wajen aljanu, ta je wajen shaidanu, ta je wajen wane ne duka. Miji yana cutar matarsa ta wajen cutar da ita da yake yi da zalunci da nuna fin ƙarfi, yana ganin kamar ba za a yi tashin kiyama ba, za a masa hisabi ba. Shugabanni suna wawake dukiyan al'umma da aka ba su amana a hannunsu, suna ganin kamar tunda yanzu suna da sulɗa, suna da ƙarfi, duk abin da suka yi shikenan Allah ba zai tambaye su ba, so babu tashin alƙiyama kenan. Talakawa suna cutan a 'yan uwansu, suna cutan kuma hukumomi ta inda za su je su kwashi kayayyaki na gwamnati. In an ce kayan gwamnati dai sun mai da shi kayan ganima a walakanta shi, suna ganin kamar ba za a zo ranar da za a tambaye su ba. Kowanne a cikinmu za zo wannan rana, yawmat tubulas sara'ir, ranan da za a bayyana sirrin dukkan abin da ka sani da abin da ka sani ba zai fito a wannan rana. A ranan da waɗansu za su ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me adda wannan littafi? Me faru ne wannan littafin nan? Komai kankantan abu, komai girmansa ya rubuta shi. Allah maɗaukakin sarki ya riga ya ga mana. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ya killace shi, ya lissafe shi, ya tsurure shi, ya ajiye. Su kuma da suka yi wannan laifin sun manta da shi. Allah, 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 Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana laifuffukanmu, kada ya kama mu da laifuffukanmu. Saboda haka wannan wuri, wannan gaba na tunatar da mu fa'iza faragta fansab. Kenan in Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyin annabta, nauyin Alƙur'ani, nauyin koyarwa, to kai ma Allah zai sauƙaƙe maka nauyin biyayya gare shi, nauyin bin addini, nauyin yin, zai sauƙaƙe maka yadda za ka yi mu'amala, zai sauƙaƙe maka yadda ba za ka ci amanan wani ba, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka ci amana ba, ba za ka ci zalin wani ba, ba za ka yi komai ba. Amma kana buƙatar ka koma ga Allah, ka roƙi Allah ya taimake ka duniya da lahira. Lokaci ya yi, a nan nake ganin za mu dasa aya a halka ta 5, sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da ku a halka ta 6 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.